A yau Maira Jibrin, Hamid Ingadi, Abdu Fagi, ko su Mai Dalili, ko su Taku Bakwai, ko ma su wane ne, a duk inda kuke, ko a Europe kin, ko a ƙasashen Afirka, duk yanda ta ɓace muku, Faransa ba za ta neme ku ba. Ku ba komai ba ne a wajensu, kaman ku kaman shara. Shi yasa muke fatan ku yi tunani, ku zamna, ku tuna, ku gani na cewa wannan jin daɗin da kuke ciki yau, don kuna musu aiki ne, don suna yaudaran ku ne, suna so ku kada ƙasanku. Kuma kanku tunanin ta nutsu. A hankalce yawancinku kun ce kun yi dogon karatu, to ku yi tunani na nutsuwa da ƙwaƙwalwanku. Kuma da ku ne aka ma irin wannan kamun a wasu ƙasashenku, Faransa za ta yi négocier, amma ba don ku ba. Don in an kama ku da wani ɗan Faransa, za ta hidda nata kaɗai ko kuma ta bar ku, ko kuka sani. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku a tafiyan ƙasar mu Nijar, a tafiyan AES. Darasi daga abin da ya faru a Mali da sakin ɗan Faransan da aka ma hukuncin shekara 20. Darasi ga masu yaƙan ƙasashenmu, wanda ya kamata ku gane na cewa Turawa fa ba su damu da ku ba. Ku kawai suna aiki da ku ne don ku yi musu aiki. Shekaran jiya, kamar yadda muka sani, shugaban ƙasar Mali ya yafe ma ɗan leƙen asirin Faransa wanda aka kama shi tare da wasu sojawa na Mali. Ku riƙe wannan maganan, wasu sojawa, janaroli manya na Mali aka kama wannan mutumin tare da shi, kuma an mishi hukuncin shekara 20 a gidan kaso. Sai muka gani General Assimi Goita ya yafe mishi, kuma a wannan ranan muka ga na cewa 'yan ta'addan JNIM da FLA sun saki soji 82 na Mali. A hankalce muna iya ganewa kamar cewa Faransa kenan ta bi ta baya ta yi ma ma'aikatanta 'yan ta'addan JNIM da FLA magana, sun saki soji 82 don Mali ta saki mutum ɗaya. Darasin a nan, shi wannan ɗan ƙasan Faransa da aka kama shi, an kama shi da manyan sojawan Mali, wanda da a lokacin abin da suka so su yi na mugun abu, su yi juyin mulki, da abin ya yi nasara a lokacin, a cikinsu ɗaya daga cikin wa'innan janarolin na Mali ta yi shi ne ma za a bashi ya riƙe ƙasar Mali, ya zamanto kamar shi ne shugaban ƙasa. Wannan ɗan Faransan ta yi kawai ya ci gaba da aikin shi, tun da dama a ɓoye ne yake aiki, an tanke kawai ma'aikacin ambassade, ko kuma a ɗauke shi conseiller a présidence, a mishi dai wata post ta yaudara. Amma mun san da cewa wa'innan janarolin su ne za su yi mulkin Mali da abun ya yi nasara. Amma Faransa ta yi duka abun da take don ta hidda mutum su ɗan Faransa kaɗai, ta manta da wannan janarolin, ba ta yi maganan su ma a sake su ba, ko a musu afuwa, ko a diba al'amuransu. Wannan shine sai darasin da ya kamata, musamman ma wa'innan mutanen da suke kiransu yanzu ADS, suka ƙirƙiro wata sabuwar ƙungiya, wanda kuma yawancin wannan ƙungiyar mugun abun 'yan Nijar ne, mai jagorantar ta ma 'yan Nijar ce, Maira Jibrin. Kuma kanku karatun ta nutsu, kun iya Hausa, kuna ganewa. Ku tuna ku gani na cewa a Mali an kama Yann Vezilier tare da wasu general, amma Faransa har yau bata yi maganan 'yan Malin nan da aka kama ba, amma ta yi dukkan abun da take don a saki Yann kinsu ya je zai ta yi Faransa, kuma za su mashi babban tarbe, kamar wani tarbe ma na wani jarumi, dukka wasu kuɗi za a bashi, tun da su a ganin su Faransa mutum ne ya musu aiki. Amma wancan 'yan Malin sun manta da su, ba ruwansu, ba su damu da su ba. Duk da cewa 'yan Malin nan sun ci amanan ƙasansu don su ma Faransa aiki, sun yaudari kansu, sun yi gada cewa ko za a ba su wasu makudan kuɗi, ko za su riƙe ƙasar Mali, tunda ya zamanto cewa suna da kujerar mulki, suka sai da ƙasansu don su ma Faransa aiki. Amma yanzu da asirin ya tonu, sai Faransa ta ceci mutumin ta kaɗai, ta manta da wa'innan mutanen. Kuma haka ƙungiyar ADS, ko wanda kuke ciki yau, ko kuma wanda suke son su shiga, ko wanda suke so su zo daga baya, ko kuma wanda suke haɗa baki da wasu Turawa da a cuci ƙasashenmu, ku san da cewa bakku da amfani ga Bature. Suna aiki da ku ne kawai en tant que outil, suna aiki da ku ne don ku yi abun da suke so. Idan ba su ci nasarar abun ba, kaman ku kaman shara, za su yi watsi da ku. Ta yi a yau kuna ƙasashen Turai, ko kuma kuna ƙasashen Afirka, wata ƙasa Afirka wanda ita ma tana goya ma Faransa baya, kuna samun kuɗi. Ta yi in a Turai ne kuke, ko a Faransa ko a Turai, An sauƙaƙa muku hanyoyin samun aiki da salaire mai kyau, an sauƙaƙa muku samun séjour na zama, an sauƙaƙa muku rayuwanku, ana ba ku platform kuna hitawa a manyan gidajen tashoshi na Faransa. Duka wannan abun suna yi ne don suna aiki da ku, don kuna yin abun da suke so na ku yaƙi ƙasanku ku da kanku. A lokacin da asirinku ya tono, a lokacin da kuka shiga hannun hukumar ƙasanku, wallahi kun gani ga tabbaci nan, Faransa ba za ta neme ku ba, Faransa ba za ta zo ta yi négocier a sake ku ba, in ƙona ku ƙasashenku za su yi, Faransa ba ta damu ba. Idan aka kama ku ku 1000 da ɗan Faransa ɗaya, Faransa za ta yi ƙoƙarin ta hiddo wannan ɗan Faransa nata ɗaya, ba ruwanta da ku. Ku ɗauki darasin tirailleurs. Tirailleurs a ƙasan Faransa suka ceci Faransa, suka ma Faransa yaƙi, da yawansu suka mutu don samun ma Faransa ‘yancin kanta. Da Faransa ta ƙare da tirailleurs, ta yi musu alƙawali na kuɗi kuma za a ba su nationalité da abubuwa da yawa. Amma sai Faransa da ta ƙare da su, da yaƙi ya ƙare, ta tattara su ta aika su Senegal. Wayannan tirailleurs kin, tirailleurs ga wanda bai sani ba da Faransai, su ne sojawan Afirka, ba na Senegal kaɗai ba, sojawan Afirka da Faransa ta ɗauka ta kai suka yi mata yaƙin duniya na biyu. Bayan ta gama da su, wanda suka rayu aka tattara su aka maida su Senegal, aka sa su a wani wuri matattara inda suke zamne. Wayannan mutanen da suka tashi suka nemi haƙƙin su, sojawan Faransa a Senegal suka kunna musu wuta, suka kashe su gaba ɗaya. An ci moriyan ganga, an yada koranta. Kun gani abin da ya faru da su ma wa'innan janarorin na Mali. Sun so su sai da ƙasansu don Faransa, da asirin su ya tono aka kama su, Faransa ta manta da su ta ceci nata. A yau Maira Jibrin, Hamid Ingade, Abdu Fagi, ko su Mai Dalili, ko su Taku Bakwai, ko ma su wane ne, a duk inda kuke, ko a Europe kin, ko a ƙasashen Afirka, duk yanda ta ɓace muku, Faransa ba za ta neme ku ba. Ku ba komai ba ne a wajensu, kaman ku kaman shara. Shi yasa muke fatan ku yi tunani, ku zamna, ku tuna, ku gani na cewa wannan jin daɗin da kuke ciki yau, don kuna musu aiki ne, don suna yaudaran ku ne, suna so ku kada ƙasanku. Kuma kanku tunanin ta nutsu. A hankalce yawancinku kun ce kun yi dogon karatu. Ku yi tunani da kanku don ku gane, kuma da ku ne aka ma irin wannan kamun a wasu ƙasashenku. Faransa za ta yi négocier, amma ba don ku ba. Don in an kama ku da wani ɗan Faransa, za ta hidda nata kaɗai ko kuma ta bar ku, ko kuka sani. Ko ADS ko kuma wasu mutane daban masu yaƙan ƙasansu, kuna haɗa baki da Turawa, ku yi ma kanku nasiha. Zaɓe kuma naku ya rage. Mu dai ƙasashenmu mun tashi mun gane na cewa yaudarar nan ba za mu taɓa yiwa ba. Ga mutanenmu kuma na AES, ya kamata ku gane na cewa 'yan ta'addanmu kullum akwai hannun ƙasar Faransa a cikin shi. Sojawa aka kama na Mali a hannun 'yan ta'addan Mali, amma Faransa ta yi musu magana don su saki wannan sojawan don Mali ta saki guda ɗaya ɗan leƙen asirinsu. Kullum abin da yake ƙara bayyana mana na cewa 'yan ta'addan ƙasarmu duka aikowa ne daga Faransa. Mu tashi kenan mu kama ma kanmu, mu yaƙi wanda suke neman su yaƙe mu. Kuma ku wanda ake yaudaran ku, ko a ƙasashen Turai kuke zamne ko a Afirka kuke zamne, muna ƙara kiran ku, ku yi ma kanku tunani. Kuma 'yan ta'adda da kuke riƙe da bindigogi, kuma dai kam ku san da cewa ana aiki da ku ne don ku raka kashe 'yan uwanku, amma su kuma Turawan ba su damu da ku ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace.